Masha Allah, yau dai mun zo koyar da karatu ne kyauta. Yau za mu koyar da karatu kyauta, ba don komai ba, ko don ɗaliban da suke sauraron wa'innan malaman ɗaliban su. Shi sa mu koyar da karatu kyauta. Ka ce menene, Malam Jalingo?
To ba suna ikirarin cewa suna aiki da Alkur'ani ba? To mu koma Alkur'ani. A cikin Suratul Tauba, a aya ta 36, Allah maɗaukin sarki yana ba mu labarin yawan watanni a shekara. Ya ce inna iddata shuhuri inda Allah.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Allah maɗaukakin sarki yana gaya wa duniya, ya sauko da wannan aya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya gawa al'ummar duniya, dukkan mukallafai, mutane da aljanu. Ya ce inna iddatash shuhuri, lallai adadin watanni, inda Allahi, a wurin Allah, fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, a cikin littafin Allah, 12 shahara, watanni 12 ne adadin watanni a wurin Allah, watanni 12 ne. Haka abin yake. Yawma khalaqa samawati wal arda, tun ranar da Allah madaukakin sarki ya halicci sammai da ƙasa, tun lokacin da aka fara lissafin kwanaki. Sannan cikin watanni 12 ɗin nan, minha arba'atun hurum, akwai watanni huɗu da aka haramta yaƙi a cikinsu. Kuma zalika dinul qayyim, wannan shine tabbataccen addini, wannan shine gaskataccen labari. Fala tazlimu fihinna anfusakum, waɗannan watanni guda huɗu kada ku ƙetare iyaka cikinsu. An ce muku watanni ne hurum da aka haramta yaƙi sai in wani dalili ya taso, saboda haka kada ku zalunci kawunanku a cikinsu. Har zuwa ƙarshen aya. Mahallu shahid a nan, Allah maɗaukin sarki ya ce a dai gurinsa shi Allah, a kuma cikin littafin Allah, watanni 12 ne. Amma kuma daga Bakara har Nasi sunan wata ɗaya ne kawai Allah maɗaukin sarki ya ambata, shine Ramadan. Amma kuma muna da watanni 12, muna da Muharram, muna da Safar, muna da Rabi'ul Awwal, muna da Rabi'ul Akhir, muna da Jumadal Ula, muna da Jumadal Akhira, muna da Rajab, muna da Sha'ban, muna da Ramadan, muna da Shawwal, muna da Zulqa'ada, muna da Zulhijja, watanni 14. Gashi yanzu Allah maɗaukakin sarki ya ce mana 12 ne, amma ɗaya kawai ya gaya mana. Kuma ya ce mana 12 nan haka suke fa fi kitabillahi. Wani zai ce a to ai Lahul Mahfuzu ake nufi.
Kun ji yadda ya fassara wannan aya, shi bai gane abin da take nufi ba. To amma za mu sanya a Sheikh Malam Yahya Ibrahim Masussuka ya mashi bayanin yadda ayoyin suke, sannan ya ankarar da ɗaliban ko da ba don shi ba, yawa don masu sauraro su masu ji yaya wa'innan fassaran ayan watannin suke a cikin Alƙur'ani, yaya Allah ya bayyana su, tafsirul Qur'an bil Qur'an. Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka, bismillah. Dan Allah kada ka ce komai sai ka gama jin wa'innan karatukan gaba ɗaya.
Masu yawan tambaya su riƙa cewa to yanzu malam in ka ce Ƙur'ani kaɗai, Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum. Sai su ce to yanzu tunda an ce minha arba'atun hurum, akwai huɗu masu alfarma a cikin watanni 12, to waɗanne watannin ne masu alfarma? Kawo mana su a Alƙur'ani. Ko ba haka ba?
Ko kuma a ce to yanzu su watannin 14 ina suna 12 kai, ina sunayensu yake cikin Ƙur'ani? Ina fata an gane. Shi mi yake so? So yake gaya ma Ƙur'ani ya kasa, ba su cikin Ƙur'ani littafin Allah sai littafin wani. Saurara ka ji, baka iya ganin komi cikin Ƙur'ani saboda baka yadda Ƙur'anin na da komi ba. To saurari ga amsa ka yau. Yace inna iddata shuhuri. Shin me ake nufi da iddata? Ilga. Bai ce ma inna asma'a shuhuri ba, bai ce ma sunayen watanni ba, ce ma ye iddata shuhuri, ƙididdiga na adadin watanni. Inda Allahi, a wurin Allah, sai ce 12 shaharan, watanni 12 ne, fi kitabillah, a cikin littafin Allah. Kuma baka san wani abu da Alkur'ani ya gwada maka mu'jiza ba. Shi wannan kalmar shaharu da aka ce shaharu ɗin nan 12 ne, ai ka san shi shaharu daban, ai kamar daban ko? Kamar shine wannan ƙwarar wata din mai yin haske. A shaharu kuma adadin kwanakin da ke cikin kowane wata, kamar ka ce man sati. Shi sati yana nufin kwanaki 7 da ke cikin wannan sati, shi ake kira da sati, ko ba haka bane? To haka shi ma asharu yana nufin adadin wannan kwanakin da ke cikin wannan watan. Shi yasa alkamar shi kwara ɗaya ne, shi ne yake sirancewa ya dawo ya ƙara girma, ya sirance ya ƙara girma. Don haka shi ba a taɓa yin jam'in shi ma a ce ma ƙumur ko a kamar ba. Shi kawai kamar ne jam'in shi kawai, bai da wani jam'i. Amma shi asharu ana mai jam'i da ashhur, ana mai jam'i kuma da shuhur. To shi wannan kalma ta asharu mufrad ya zo ma a sigan mufrad da Allah ya ce guda 12 ne, to kuma sau 12 daidai ya zo cikin Qur'ani.
Allahu akbar.
Daidai wa daida. In dai kalmar shahar ce ta wata, na farko kilga akwai shaharu Ramadana, kaga shaharu ne ai ba jam'i bane. To akwai faman shahida minkum shahara, kaga ai mufradi ne ko? Akwai ash-shahrul haramu, akwai yas'alunaka ani shahril harami, akwai wala shahrul harama, akwai qiyamal linnasi wa shahrul harama, sai 12 shaharan da muka faɗi yanzu, akwai guduha shaharun, sai warawahuha shaharun, sai wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shaharan ko? Sai aka ce maka lailatul qadri khairun min alfi shaharin. Wato da aka yi maka su ƙwara 12 ɗin nan, da ya zo kuma ya yi maka mufradi jam'in shi kuma sai da ya jam'i jam'i da tasniyar shi da jam'i ƙwara tara ya, amma ya yi maka wannan ƙwara ɗaya ɗaya kawai, da ya yi maka ƙwara 12 sai ya gama. Domin da ya ce ma alhajju ashhurun ma'lumar, kaga ashhurun mine ne? Jam'i ne. Ai ce maka ya alhajju ashhurun ma'lumat. Sannan a can kuma sai ya ce lillazina yuluna min zamin tarabbusu arba'ati ashhur. Sai ya ce wallazina yatawaffawna minkum yadhuruna azwajan yatarabbasna bi anfusina arba'ata ashhurin. Sannan ya ce faman lam yajid fasiyamu shahraini fasihu fil ardi arba'ata ashhurin. Yayi fa idan salaka la shuhurul hurum, kaga al ashhur jam'i ne ai. Sai inna iddata shuhuri, ashhur din jam'i ne. Faman lam yajid fasiyamu shahraini, kaga nan tasniya ne. Wallahi isna min al mahid min nisaikum, sai ya ce inir tabtum fa iddatuhunna salasatu ashhur. Saboda haka kenan ash-shahru yana nufin wannan adadin watannin kwara 12 ne a cikin Alkur'ani. To a nan tambayar da ke akwai, sai Allah ya ce maka min ha arba'atun hurumun, ciki akwai guda huɗu masu alfarma. To waɗanne watanni ne masu alfarma kwara huɗu? Masu hadisi sun kawo nasu. Bari mu fada cikin Sahihul Bukhari, al-mujalladu thalis, hadisi na 4406. Sun yi bayanin waɗanne watanni ne watanni masu alfarma. Daga ciki sai ya ce an Abi Bakrata anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, ya ce az-zamanu qad istadara kaya ati yawma khalaqa samawati wal arda, ya ce as-sanatu 12 shahran minha arba'atun hurumun. Suka ce daga cikin watanni a shekara akwai watanni guda huɗu masu alfarma. Sai suka ce salasatun, uku a cikinsu mutawaliyatun, masu bin juna ne. Shine akwai Zulqa'ida, akwai Zulhijja, akwai Almuharram. Kaga ai ukun nan sun bi juna, domin daga Wata na 11, sai na 12, sai watan ɗaya, su ne masu bin juna. Sai suka ce kuma wa Rajab Mudar, wato akwai Rajab, shi kuma Rajab kaga baya jere da su waɗannan. Shi Rajab sun ce wata ne na bakwai. Sai suka ce to waɗannan watanni guda huɗu masu alfarma shine watan 11 da watan 12 da watan ɗaya sai kuma watan bakwai. Ka san abin mamakin? Har suka faɗi watanni masu alfarma ba su faɗi Ramadan ba, wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. To anan ya za ka yi ma tukun ka gane, tunda an ce ƙididdigar wata ne, ƙilga ne, ba sunaye ba ne, ya za ka yi ka gane wane ne na ɗaya a ƙur'ani, wane ne na ɗaya, wane ne na biyu? Saboda abubuwan da ke cikin ayoyin suna da yawa. Kenan wane ne na ɗaya, wane ne na biyu, ƙur'ani ya kamata ya gaya mana ga na ɗayan, ga na biyu, ga na uku, har zuwa na 12 ɗin. Amma kafin mu shiga can, da aka ce min ha arba'atun hurum, akwai watanni masu alfarma. To mu watan da Allah ya gaya mana farko mai daraja, ya ce shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran, watan da Allah ya saukar da Alqur'ani, dan ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, dare mai albarka, kuma cikin Ramadan yake. Kenan dole wata mai alfarma shine Ramadan. To idan ka kilga daga Ramadan din kawai ka ci gaba da kilgawa, ka ce wata ɗaya, biyu, uku, huɗu, na hudun shine na aikin hajji. Da ka kilga da Ramadan a jere zaka samu tun daga Ramadan zuwa watan aikin hajji watanni ne guda huɗu.
Ramadan, Shawwal da Zulhajji.
Ramadan, kamar yadda suke sa sunan ko Ramadan, Shawwal, Zulqaida, Zulhijja, shikenan ya ƙare.